Juma'a ita ce ƙarshen rana ta ƙarshen shekara, saboda mutane su je su yi shirye-shiryen gobe za a shiga abin da ya shafi sabon ko shekara. Yawwa, yau kuma ya zama mana 30 daidai ne Zulhijja, sai ya zama mai 30 ne. Kaga ai jiya ne 29 Alhamis ko? To yau kuma in mun lissafa za mu ga ya zama mana abin nan 30 daidai ne shi Zulhijja din. Yawwa, to da yake wani lokacin akan samun ikhtilafat na abin da ya shafi ko kalanda, sai ta ba da wani abun na ya zama an samu saɓani. An lura? To dai wannan shine abin da ya faru a abin da ya shafi, ok, to Zulhijjan ne ma wannan ta dawo mana da shi. To yau ita ce ƙarshen shekara wanda yake ba da 30 kenan ga watan abin da ya shafi Zulhijja ko? To a irin wannan rana ta 30 ga watan Zulhijja akwai abin da ya ɗan faru, in muka faɗe shi zai mana natija, ya zama shi ma mun raya ya take da suna munasaba ko? Yace a wannan irin rana ne shi abin nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a shekara ta 6 kenan bayan shida hijira ya ta da saƙo ko abin nan ya aika wasiƙoƙi zuwa muluk wal hukam, ya zuwa sarakuna da mahukumta fi zamanihi a zamaninsa a shekara ta 6 bayan hijira, yad'uhum fiha ila al-islami wat tauhidi. Yana kiran ƙasashe, yanzu da awa ta batta ɗaiɗaiku, gida gida, gari gari, yanzu ƙasashe ake wa. An lura? To a irin wannan rana ne 30 ga watan Zulhijja manzo Allah ya aika wa sarakunan da suke yankin Larabawa da mahukuntansu cewa a zo a karɓi a musulunta, a gani ko a zo a haɗa bauta, a haɗa aiki tare. An lura? Yawwa, yake kuma abin nan a irin wannan rana ne halaku Hindu aki ko halaku Hindi. To shikenan, bari mu ce Hindu, dama suna ne ba na Arabiya ba ne ba, bai ɗaukar Larabci. Akilatul akabadi, maciyar hanta ko mu ce magatsiyar hanta, irin yau ne ta mutu Hindu, uwar Muawiya, matar Abu Safiyana ko uwar Muawiya, matar Abu Safiyana. Yawwa, to shine me yasa ba ce shi babansa ba ne ko? Yawwa, saboda akwai abubuwa. Sai kuma a cikinta ne har wala yau mautu khalifatu Thani Umar bin al-Khattabi, shekara ta 23 bayan hijira. A irin yau ne Umar bin al-Khattabi Allah ya karɓe shi. An lura? Irin wannan rana ne ya kamata a jajanta wa masoya ko gashi. Yawwa, cewa muna taya mabiya muridai ga Umar bin al-Khattabi ko a wannan rana ne Allah ta'ala ya karɓe shi shekara ta 23 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da an hakama a ashara sanawatin, bayan yayi iko na shekara 10 ana gumu ko. Yawwa, to ka gani mutum da wani kenan muka rasa a wannan rana? Muka rasa? Okay, to a'a, to bari mu ji. An rasa mutum biyu ko? Akwai Hindu, akwai Umar bin Al-Khattabi. Yawwa, sai kuma batun wafatin abin nan Abdu Rabbihi bini Ayanu al-Mulaqabu Zurara. Shi kuma wani ne da ake kiransa da Zurara, shi ma ya rasu a shekara ta 148 bayan hijira. Wa huwa min kibari ashabi wa thiqati Imam Ja'far Sadiq. To kaga wanda aka rasa ko? To shi ma yau ne Allah ta'ala ya karɓe shi. Shi wannan abin nan menene ake cewa Abdu Rabbihi, yawwa, bawan ubangijinsa bin Ayan, saboda kai ya bayyana. An lura in ya ce Abdu Jafar ko Abdul Ali ko Abdul Rasul ko Abdu Abdu, sai ta ƙiya sai ce Abdu Rabbi. Ka san ana sa suna ai ba a wannan mubahala mun ga Abdul Masih, an ce in kai wajen Iraki ne da ga ko manyan littafai ana rubuta mutum ga ya ce Abdul Rasul, Abdu kaza. To shi wannan sai ya ba da sai ce Abdu Rabbi. Yawwa, shi Rabbu daman kaga ai ba lalle sai Ubangiji ba ko ubangida na kasuwa shi ma Rabbu sunansa ko, amma ba sai ce Ubangiji ubangida, amma da giji da gida duk abu ɗaya ne. An lura? To sai a ce ubangida na, to shi ma duk Rabbu ɗin ne ko. To akwai wani hadisi da ake cewa man la ya'rif nafsahu ko Yace lam ya'rif man lam ya'rif nafsahu, aka ce lam ya'rif rabbahu. Duk wanda bai san kansa ba bai san ubangijinsa ba. To ubangijin da Allah da kuma ma'ana wanda bai san kansa ba bai san wanda ya fi shi ba. Shi ne wanda bai san, in kai mutum yana ana rigima da shi a kansa ya zama na gaba akan abu, to shi kansa bai san kansa ba. An lura? Yanzu mutum ne ya zo ya ce sai ya shiga masallaci ya yi limanci, ko? Aka ce ba ka ganin kowa da doguwar riga da wando da waye? I to ka fa kai fa suwaga ka zo da shi. Akwai wani mutum mai suwaga ake ce masa, inda wannan sabulanci yake sa ana ce masa mai suwaga. Sai zo da suwaga yana kwambo da ɗan kitsan ne ya ce ai shi zai limanci, ko? Saboda menene? Bai san kansa ba. To in kuma kaga shi ma yana cewa ni ne zan yi limancin nan, ko? Magana ta yi kama da wanda yake yana raba kowa da kowa ma, kaga bai san kansa ba, ko? To an ka ce to je kaɗin ka yi, sai limanci irin na wancan na farko, ɗan gidan wannan jikan wannan matar da ta mutu, ko? Wanda zai je ya kabbara sallah a ƙibla, in ya zo ma ya tinja. Ka san a ƙa'ida ta da iƙama liman ne yake. Su suka ƙago mana rinƙa ta da iƙama, saboda mutum ne an kashi masal ƙiblan ma nuna ma akai bai santa ba. Sai ce uku ta damun da ita iƙama fa kenan. Sai wani ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. An gama ma sai an ce an gama, Allahu akbar. Ham. Ya wani haji ya ce haka sauƙi hannun ma sai an magana an ce ham. Yawwa, sannan sai ya saba, amma ba a isa a yi magana ba. Kana musu ca za a ya ja da sarki, za a tura wasu su yanka ga gida. Kana gani za a gama sallar nan haka haka suka dinga ya mutane sallah. Suka sa wani ne yake iƙama. Tun daga nan kuma sai aka ce dole yanzu tunda sarki haka baya iya iƙama, kawai a rubuta hadisi ma a ce ma ba liman ne yake iƙama ba. Saboda haka da an zo sai wani ya rangada iƙama, inda dai ka san motar Lagos ko? Mutum yana can ya bugu, in ta cika sai an ɗauko shi ma za a ɗora shi a kansa. In an sama hannu ya gama sa ciyarin ne haka sai ce eh to shi kenan, sai mata kista sai a kama hanya. To su ma haka suka dinga limanci. Yadda ga limamin nan wannan direbobin Lagos ɗin haka aka dinga ya mutane sallah. To wannan kenan abin da ya faru a wannan shekara kenan. To kaga shi wannan bawan Allah wanda yake Abdurrabbihi, wanda ake kira da Zurara, shine babban tika ne na Imam Ja'far Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare su. To wannan shine wanda muka rasa ko? To alhamdulillah akwai.